Ya kake ganin yanayin shugabanci a Najeriya?
Eh to, yanayin shugabanci a Najeriya bai yi ba. Yanayin shugabanci Najeriya akwai matsala. Idan ka je ki asibiti, za ka iske asibitin al'umma ta ƙasa ta talakawa babu magani, babu kayan aiki, babu mai, sai ka koma asibiti sai suwa wadda wannan shugaban ya yi. Shugaba mai ƙarfi mai iko ya kasa gina asibiti ko kuma ya yi ta don kwangila shi tara kuɗi. Idan ka je ba za ka samu abin da ka so ba. Shi ne ya faɗi ciwo ba zai samu abin da ka so, sai an ɗauke shi an yi wani gari shi saboda kuɗin wannan asibiti ya mai lokacin da suke bisa amana, amanan nan sai su ci ma ɗiyansu 10 ita akan mutum miliyan 10. Sannan idan ka ci amana, ka sani za ka ɗauka wani abu ne da ka ci bilis. Sauran mutane ga baki ɗaya suna nan cikin wahala a dalilin wannan amanar da ka ci.
A shekaran jiya an sanar da mutuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Shin da me za ka iya tunawa da shi? Kuma me saƙonka ga iyalansa, ga 'yan Najeriya?
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin.
Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu tattauna ne a cikin shirin Kukan Kurciya, wanda masu iya magana ke cewa jawabi ne. Shirin Kukan Kurciya shiri ne na tashar IMS Online TV, wato Information Management Services. Haka zalika shirin Kukan Kurciya shiri ne da ke tattauna muhimman batutuwa wanda suka shafi hukumomin gwamnati tun daga matakin ƙananan hukumomi, matakin jiha da ma ƙasa baki ɗaya, haɗi da ƙungiyoyi masu zaman kansu. A cikin shirin Kukan Kurciya na yau za mu tattauna ne cikin maudu'in shugabanci na gari tare da Alhaji Shehu Isa S. Kudu, shugaban demokuraɗiyya na jihar Kebbi. Kamin mu shiga cikin shirin Kukan Kurciya, za mu so mu ji wane ne Alhaji Shehu Isa S. Kudu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A sunana Shehu Isa S. Kudu. An haife ni a garin birnin Kebbi a shekara ta 1968. Bayan na girma na yi karatu wanda ake na addini a kamin in shiga makarantar primary school, wato makarantar boko, wanda na shiga makarantar boko a shekara ta 1975, na ƙare zuwa da 81. Na zarce zuwa makarantar gaba da firamare, wato Government Secondary School Bagudo, wadda na kammala ta zuwa shekara ta 1986. Na yi karatu a Polytechnic, wato State Polytechnic Birnin Kebbi, a shekara ta 1991 ko kuma da 89 zuwa 91. Na sake komawa a lokacin da take Federal Polytechnic, na sake karatun wato HND, Higher National Diploma in Accountancy. Haka kuma na yi kwasa-kwasai a kamar irin Kabo Airlines. Na je na yi karatu na Airlines, Kabo Airlines, kuma tare da aiki da wannan kamfanin wannan jirgin da wasu abubuwa masu kama da haka. A sha'anin kuma wato shige da fice ko kasuwanci ko yanayi na siyasa ko kuma abin da ya shafi shugabanci a Najeriya. Na kasance wato National Vice Chairman, Democratic Youth Coalition for the North West. Na kasance kuma ni ne a halin yanzu shugaban demokuraɗiyya na jihar Kebbi. Ni ne ɗaya daga cikin daraktoci, wato Director Cooperation na Kebbi Concerned Citizen. Haka za ni ne mataimakin shugaban 'yan jarida masu wato jarida ta fefa ta hannu. Sannan na kasance da mukamai daban-daban waɗanda ba za su kasa a 10 ba da abubuwa masu kama da haka. Haka za ni ɗan jarida ne kuma mai fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum.
Idan aka ce shugabanci na gari, me ake nufi da shi?
Abinda a shugabanci na gari shine lokacin da shugaba ya kasance shugaba, mutane suka zaɓe shi tare da amincewar jama'a, shine mataki na farko a ganka a matsayin shugaba. Ba wani abu da aka fisga da ƙarfi ba ko da daro.
To shine a iske ka taras da littafi, wato dokoki da tsare-tsaren wannan kujera taka. Saboda akwai bayan kujerarka, akwai ta ƙasa gare ka, akwai ta sama gare ka. To a ka kasance kana tare da wannan littafi naka na bisa teburinka ko kujerarka wanda bai saba ma wasu ababe daban ba. Yadda ka iske shi, ka gudanar da shugabanci akan haka ne bisa ga wannan tsari. Idan akwai wata hikima gare ka, shine ka sa hikima, kyautatawa, ihsani da makamantansu a wannan kujera. Amma ba za a iske shugaba nagari ko shugabanci nagari ba ya zarce kujerar shi ko ya kasa kujerar shi. Idan haka ta kasance, bai kasance shugaba nagari ba. Babu shakka shugabanci akwai nauyi, akwai wuya, saboda za ka iske shugaba, idan ka zan shugaba yau, ko da aka farga ka hi malaminka, ka hi uwayenka, ka hi manyan garinku, ka hi duk wani wanda ba kai ba, yau kana gaba gare shi, an sa ya karɓi shugabancinka. Saboda haka shugabanci yana da girma da nauyi. Saboda haka ya kamata a iske mutum ya kasance mai tausasa ma al'umma lokacin da ya samu shugabanci. Kada ya bari su gane ya mallake shugabanci ya mai da shi nashi. Dukkan al'amari wanda ya taso, shugaba zai mai da shi zuwa ga al'ummar da yake shugabanci, komai ƙasƙancinsu, komai ƙarancinsu. Sannan duk wanda ya wadatu ya ɗaga, ya yi ƙoƙari ya rinƙa haɗa kai da su. Sannan shugabancin shi zai yi ma'ana kuma zai kasance shugabanci na gari.
A shekaran jiya an sanar da mutuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Shin da me za ka iya tunawa da shi? Kuma me saƙonka ga iyalansa, ga 'yan Najeriya?
Babu shakka saƙona na farko mafi girma da ma'ana zuwa ga iyalin shi da al'umman Najeriya shine na farko, bayan ni na yi mishi wato fatar Allah ya saka mishi da aiki kyawun ayyukan shi, ya gafarta mishi mummunan ayyukan shi. Na kira al'umma su yahe mishi kamar yadda ya taɓa nema, wanda akwai hikima ga wannan roƙo da ya yi. Ya yiwu akwai abin da yake nufi. Ya yiwu ya roƙi gafarar al'umma saboda wani abu wanda al'umma ba su sani ba, ko kuma wani al'amari wanda al'umma sun sani, ya sani akwai kasawa ko gazawa ko wani al'amari mai kama da haka. A dalilin haka ya roƙi gafara. Hasali ko babu komi, duk wanda ya yi shugabanci na ko da ɗan ƙaramin lokaci na, akwai buƙatar ya nemi gafara ko kuma ya san cewa akwai haƙƙi tsakanin shi da al'ummar da ya shugabanta. Saboda don ya roƙi gafara ba a mamaki. Saboda haka ni ma na roƙi al'umma su yahe mishi bisa ga abin da a fatan shi, muna fatan Allah ya yi mishi gafara.
Wane kira gare ka ga sauran masu riƙe da madafun iko a kan cewa su riƙe amanar jama'ar da suke jagoranta?
To, kirana a nan shine mutane su kula da amana. Kamar yadda shi wannan mamaci ke bayani, amana, amana. Duk inda an ka buɗe muryar shi, za ka ji yana magana ku riƙe amana. Yana daga cikin qualities ɗin shi waɗanda ya jawo ma kanshi soyayya, kuma wanda a dalilin haka al'umma suka so shi, kuma a dalilin haka suka zaɓe shi, kuma a dalilin haka suka tsaya mishi har zuwa ranar mutuwar shi. Wannan amana tana da kyawu. Amana abu ce wadda duk da malamai da masu wa'azi da littattafan musulunci, in ka ji suna magana amana dai kake ji suna. Amma to saboda haka amana wani al'amari na mai girma wanda kowa ya tsorace ta in ka ɗebe mutum da aljan. Mu kawai ne tun ranar halitta kowa aka yi ma magana amana sai kaga ya doje. Wato da mala'iku da me da sauran ababen da baka sani ba a rayuwar duniya, sai mutum da wato aljan suka ce sun ɗauki amana, su suna iyawa. To haka shi ya nuna maka amana wani al'amari na mai girma. Sannan ya kamata in ka riƙe mulki, ka kula da kanka ko ka kula da al'ummarka kamar yadda kake kula da 'ya'yanka. Ba yadda mutane yanzu ke kula da 'ya'yansu biyu ko uku ko sun yi yawa 10 ba, fiye da mutum miliyan 10. Za ka ga lokacin da suke bisa amana, amanan nan sai su ci ma ɗiyansu 10 ita akan mutum miliyan 10. Sannan idan ka ci amana, ka sani za ka ɗauka wani abu ne da ka ci bilis. Sauran mutane ga baki ɗaya suna nan cikin wahala a dalilin wannan amanar da ka ci, saboda akwai wani gibi wanda da baka ci wannan amanar da mutanen ga miliyan 10 ba za su faɗa cikin wani hali ba. Saboda hakan ga ina kira ga al'umma su riƙe amana duk lokacin da an ka ba su amana. Haka za su sani amana biya ta kai. Misali, kaga wannan tsohon shugaban ƙasa, ka sani, na sani, mahi girman abin da ya yi suna Lokacin da an ka samu labarin rasuwar shi, shine maganganu daban-daban, har wasu na murna, wasu na jin daɗi, wasu na tausayawa, wasu na cewa sun yahe, wasu na cewa ba su yahe ba. Mutum wanda an kai so da kowa a cikin wannan ƙasa, wanda a tarihi ba taɓa mutumin da aka so kamar shi ba. Amma kaga saboda alaƙa da amana wadda ya riƙa tun daɗewa, ka sai ga wani controversy ya shiga na cewa a to mu dai ba mu yahe, wasu ce kai mun yawo, wasu har ga malamai na sai suna wa'azi cewa yana da kyawu a to kaga babu abin da ya jawo haka ille amana. To idan ko ka ci amana, ka dubi wannan tsari. Idan ka ci amana, ka dubi wannan case na wannan shugaban ƙasa mai daraja, mai kima da soyayya ga al'umma shi. Saboda haka ina kira ga mutane su yi hattara da amana. Sannan mutum ko bi ka neme shi, shi yahe ko shi haƙuri ko shi manta, amma wallahi gare cin amana. Cin amana ba a mantuwa da shi, saboda idan ka ci amanar mutum, tsanani gare shi a cikin rayuwar mutum sai ya nakasa sau 12 da tunaninka lokacin da kake ci riƙe da amana ta kana warkar da
Masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta fira kuke saurare daga IMS Online TV, wato Information Management Services, a cikin shirin Kukan Kurciya. Za mu je hutun rabin lokaci, ku dakace mu.
Talakawa, mu canza halin mu, kwaɗayi, sai mu daina nuna hawa.
Sai mu yi hankali ka ganewa.
Ko da mutum ya ba ku kuɗin shi, cancantarsa za ku duba ma.
Mu tsaya mu zaɓi wanda ya dace, ba mai ci ya shura kwano ba.
Barka da dawowa hutun rabin lokaci. Kamin wafatin shugaba Buhari, ya bar wasiya cewa da matar shi ta roƙa mishi 'yan Najeriya da su yafe mishi. Ya kake ganin wannan wasiya?
Eh, babu shakka Buhari ya yi abin da ya kamata ya yi. Shine kowane shugaba, kowane abokin zama, duk wanda ke tare da al'umma ya san yana tare da haƙƙinsu in one way or the other. Musamman wanda aka ce maka ya yi shugaban ƙasa shekara 10 ga al'ummar shi. Sannan babu shakka 'yan ƙasa sun samu wani abu da aka ce ma disappointment. A lokacin da ya riƙa, ya kasance mai son talakawa, ya kasance mai kullum ƙoƙarin ya kyautata ma talakawa, ya ma ƙasar shi aiki. Amma cikin rashin sa'a haka bata samu ba. An samu akasin haka, ba a samu ci gaba a mulkin shi ba. Saboda haka mutane suka zama disappointed, ya kuma san haka. Bisa ga wannan dalili, kila shi kawai ya san abin da ya kawo wannan matsalar. Don shi ne ya roƙi gafara ko kuma ya roƙi matar shi ta roƙa mishi gafara. Muna roƙo al'umma su saurari saƙon shi, su yi mishi gafara, su kuma Allah zai yahe musu. Sannan Allah ya taimake shi da hikima da ya roƙi gafara. Bai nemi gafara al'umma ba, to da ya sa girman kai ya kuma ya tafi haka nan, al'umma ba su tunanin yahe mishi ba. Amma yanzu ya roƙi gafara kuma ya bar ma mai ɗakin shi ta roƙa mishi gafara, kuma alhamdulillah mutane sun mishi gafara kuma mishi gafara, Allah shi mishi gafara. Shi kuma duk wanda ya yahe mishi kuma haka Allah zai yahe mishi. Muna fatar Allah sa ya kwanta, ya samu kwanciya cikin kabarin shi.
Ya kake ganin yanayin shugabanci a Najeriya?
Eh to, yanayin shugabanci a Najeriya bai yi ba. Yanayin shugabanci Najeriya akwai matsala. Wanda ba ɗan Najeriya ba, da zai zo Najeriya ya ga yadda mulkin Najeriya yake, zai yi mamaki. Babu shakka dukkanin inda duniya take, inda rana ke hudowa, babu shakka ba a samu wata ƙasa wadda ke da matsala a hakikanin gaskiya irin Najeriya ba akan shugabanci. A hakikanin gaskiya, matsaloli waɗanda ke tasowa da matsaloli waɗanda ke damun al'umma waɗanda ke zaɓen shugabanni, ba su ne shugabanni ke magana a kai ba. Duk lokacin da sun kawo, za su ci gaba da yin abin da suka ga dama. Dukkan mai talmanin wato gwamnati da wasu ababen mallaka da wasu abubuwa da sun ka shahi talakawa ba ma su a kai ba. Shugabanni na yin abin da suka ga dama ta kowace hanya, wato tun daga mashari'anta, wato akan tsaro, wato akan dukiyoyinsu, abin da shahi mai talmali da ayyukansu da haƙoƙinsu da abubuwa masu kama da haka. Saboda hakan ga Najeriya ba ta yi ba. Da Najeriya ta yi wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka Najeriya daga cikin ƙasashen duniya take hakan ga, da ta yi shugabanci na ƙwarai, da ba a samu shugabanci mai matsala ba, da duka duniya babu wanda zai ja da mu. Bari in baki misali, a ɗai in kin riƙe ya wadatas. Inda za ki gane akwai matsala ta shugabanci a Najeriya, ni gani in ke baki sani ba. Wannan naira 1 idan ki aje ta, idan mai dala guda ya taho wadda ake ce ma dola, ba zai ɗauki naira ki ba sai ya ƙara miki da 'yan alannai, sannan shi ɗauki naira ki guda. Saboda naira Ta hi dolar ga daraja. Amma saboda rauni irin na shugabanci a wannan ƙasa tamu da sakakanci, shine yasa sai yau sai ke aza naira 1,500 da 600 da 700 da makamanta haka, sannan za ki ɗauka naira ga guda. To su masu wannan dola, su kuma masu wannan dola suna nan da abinsu, tana nan da ƙarhinta, tana ƙara ƙarhi, babu abin da ya same ta. Sai can abin da ba a rasa ba, yanayi na duniya wanda zai shahe kuma na ƙasa, kuma na gaskiya, ko na tattalin arziki na gaskiya. Amma shi wannan na ƙasar ka, kai ka sani akwai matsala, rauni ne na shugabanci. Haka za idan ka tahi ababen mallaka na ƙasa sai ka ran musu. Idan ka je ki asibiti, za ka iske asibitin al'umma ta ƙasa ta talakawa babu magani, babu kayan aiki, babu mai, sai ka koma asibiti sai suwa wadda wannan shugaban ya yi, sannan za ka iske dukkanin abin da aka so. Za ka iske shugaba mai ƙarhi, mai iko ya kasa gina asibiti ko kuma ya yi ta don kwangila shi tara kuɗi. Idan ka je ba za ka samu abin da kake so ba. Shi ne ya faɗi ciwo ba zai samu abin da yake so, sai an ɗauke shi an yi wani gari shi, saboda kuɗin wannan asibiti ya mai da su gida. Haka gidaje, idan ka je ofis ofis na gwamnati a halin da ake ciki a Najeriya, in ka je ka ga yanayin su lokacin da ka fito ka je ofis ofis na shugaban, za ka iska ko kuma gidajen, za ka iska gidajen sun yi waɗanda kyau, kujerun sun yi na gwamnati kyau, komi nasu na duniya ya yi na gwamnati kyawu. To ire-iren waɗanda su ka nuna maka akwai matsala. In an ka to wurin shari'a, kina ganin wanda aka tulluba sullu akan shari'a. In an ka to wurin iko, kina ganin yadda shugabanni ke yi da talakawansu. Haka ana tafiya yau har an waye gari Najeriya makarantun nan da ya kamata mutane su samu ilimi duka sun lalace, sai kowa ya je makarantar saisuwa. An waye gari wato ma'aikatan da ya kamata mutane su je su yi aiki babu, ana saida wato gurbin aiki da abubuwa masu kama da haka. To wanda ke idan nace zai bayani akan shugabanci da matsalar shugabanci a Najeriya, ban san sanda za mu kare ba. Amma dai wannan misali da na baki na naira ya wadatar, rashin ruwa ya wadatar, rashin wuta ya wadatar. To duka duniya, ƙasa wadda ba za ta taɓa samun ci gaba ba duniya, kowace ƙasa sai da wutar lantarki. To Najeriya babu wutar lantarki, ke sani ba ƙarya na kai ma Najeriya a dalilin shugabanci. Wato ruwan sha, ke sani Najeriya babu ruwan sha a dalilin shugabanci. To da duk wani abu wanda mutum ka more ma, kamar asibiti ko maganin asibiti ko kuma gina asibiti ko kuma kayan aiki, hatta da abubuwan da mata ke awo ciki, sai mace ta bari ta je private hospital da abubuwa masu kama da hakan. To shine yanayi na ƙasa wanda muke fuskanta a don shi ne nace Najeriya kan shugabanci ba ta yi ba.
A matsayinka na shugaban demokuraɗiyya a jihar Kebbi, ko ka gamsu da salon mulkin da ke gudana a jihar Kebbi?
Eh, babu shakka na gamsu, kuma na so mutane su gamsu waɗanda ba su gamsu ba. A hakikanin gaskiya, abin da ya sa ni ce na so mutane su gamsu, so da yawa 'yan siyasa na ruɗar da al'umma ko masu neman waton shigowa maye gurbin wani ko samun wani gurbi ko kuma da wata jam'iyyar adawa, sukan fito domin wurin neman waɗannan damammaki ga talakawa, sai su ruɗar da talakawa. A ruɗarsuwa shine sai ka iske a state government, wato a gwamnatin jiha, kamar jihar Kebbi wadda aka tambaye ni a kanta, za ka iske akwai haƙƙoƙi na gwamnatin jihar Kebbi, wato na mai girma gwamna, akwai haƙƙoƙi na gwamnatin tarayya. Sai ki iske 'yan siyasa idan suka zo ruɗar da mu lokacin suke suna neman muƙami ko mulki ko gurbi kaza, musamman in sun fito daga adawa, sai ka iske sun rikita mu, sun ruɗar da mu, sun kirmice aikin gwamnatin jiha da na wanda ba nata ba, da na gaskiya da na ƙarya, duk suna lafta muna. To idan ban mu fahimta ba, muna da kyakkyawar gwamnati, ƙarshen ta sai mu zarge ta, ƙarshen ta sai mu zargi gwamnatin mu, ƙarshen ta sai mu guje ta, alhali kuma gwamnatin mu lahiya lau take. To shine ka ji na ambaci na gamsu, kuma ina son mutane su gamsu, kuma na gamsu ina son mutane su fahimta. Na ɗai akwai matsalolin da muke da ƙalubale a kansu a Najeriya. Sanin kowa ne, tun tsohuwar gwamnati ta wuce zuwa wannan sabuwar gwamnati wadda ake ana fama da su a ƙasa. Daga ci akwai matsalar kariyar tattalin arzikin ƙasa. Ya shahe ka, ya shahe ni, ya shahe ki, ya shahe gwamnan jiha, ya shahe ɗiyan gwamna. Wannan ba aikin gwamna na ba, shiga sai ƙasa ta gyaru. Ƙasa ba za ta gyaru ba, a jiha ta ba za ta gyaru ba sai ƙasa ta gyaru ta fannin tattalin arzikin ƙasa. Akwai matsala ta kariyar wato darajar naira, wanda ita naira ga Wadda kaka jinta haka gwamna ka jinta, haka iyali ne, haka ke kika jinta, haka nika jinta. Wato waɗanga abubuwa na waɗanda ya kamata mu ga mu fahimce su kamin mu dubi mina na a haƙƙin gwamna, mina na a haƙƙin gwamnatin jiha. To shine nake magana. Haka za wato akwai matsala ta yanayi, akwai tsananin zafi wanda bai zuwa daga gwamna, akwai wato rashin ruwan sama wanda ba daga gwamna yake zuwa ba. To da abubuwa masu kama da haka. Amma lokacin da masu magana sun kato sukan bar muna da su, su zargi gwamnatin jiha, su ce ta yi kaza, ba ta yi kaza ba, ba ta yi ruwan sama ba, ga kuɗi yau ba su daraja ba. Mu kuma talakawa da wasu daga cikin wanda muka ya sani, sai mu ruɗe, hankalin mu shi ɗage akan cewa to ai wanga aiki ba na gwamna ba ne. To kaji abin da nake nufi da mutane su fahimta. Amma abin da ya shafi gwamna, abin da ya shafi gwamnatin jihar Kebbi, mun gamsu da wannan tafiya ta mai girma gwamna. Sai dai abin da an na kasawa kamar sauran al'umma, wato kamar kowane ɗan adam, ka yi wani ka kasa wani, ko ka yi wani baka cimma wani ba, ko ka yi wani kafin ka taho ga wani. To waɗanga abubuwa idan ba su ba, yadda yanayin tahiya ke gudana a jihar Kebbi mun gamsu. A hakikanin gaskiya, ina son mutane su sani, ina son masu zargi ko waɗanda ka son su gamsu su fahimci gwamnatin jihar Kebbi su sani, shine daga cikin shekara 8 wanda in muna da rai da lafiya, ko shi gwamnan na da rai da lafiya, da kuma irin fatar da yake, abin da ya sami kawo shekara 8, kowa ya san duk wanda ya hau gwamna lokacin da ya kwana guda to yana dubin sauran shekara 8, sai dai idan bai samu ba. To daga cikin shekara 8 da wannan mai girma gwamnan jihar Kebbi zai yi, al'umma suke fata shi, to mutane su sani shekara 2 an kai. Daga cikin shekara 2 su lissafa su gani ci gaban da an samu. Sannan idan za su yi mishi adalci, su lissafa su gani akwai shekara 8 da sun ka wuce, sai su duba su gani yaya suke, ko kuma yaya shekara 8 ɗin suka gabata suke da su an kai su duk suna zuwa haka biyu ɗin ga suke, ko kaka takwas ɗin ga suke. Haka kuma su koma tsallake shekara 8 sun gabata, su koma dubin waɗancan takwas. To idan za ka yi haka, to za ka gamsu da wato shugabanci na jihar Kebbi da yadda yake gudana. Idan ka ce a'a, to ai ga wata makaranta can ka cinka ba a gyara ta ba. A to halan shekara ce nawa? Sannan halan ita ɗaya makarantar ba a gyara ba. Idan ka cinki asibiti, ka ce mun iske asibiti kaza ƙasa aka kwana, babu katiyu, babu, halan ita ɗaya asibitin da ya taɓa gyara. Sannan in ita ya kasa gyara ta, waccan asibiti da ya gyara ba, waɗancan asibitoci da ya gyara ba, haka makarantun ne, haka ma'aikatan ne, haka abin da ya shahi mulki, sorry, abin da ya shahi ilimi, haka abin da ya shahi lafiya, haka abin da ya shahi aikin gona da abubuwa masu kama da haka. Sannan mutane su sani, mu ba mu da wata sana'a kullum irin kare kaina da shugabanninmu a wannan jihar Kebbi. Domin mu ga al'ummarmu an kyautata musu, an inganta musu, sannan an biya kowa haƙƙin shi abin da ya dace. Wato ma'ana talakawa, dole ya zamanto shugaba shi tsaye tsayin daka shi kyautata ma al'umma, shine sana'a mu, abin da kowa samu kenan da shi a jihar Kebbi. Ba mu da zama, ba mu da tsayi. Wannan shi muke nema kuma shi muke dubi. Mai yiwuwa kai kana daji, mai yiwuwa kai kana kasuwa, mai yiwuwa kai kana aji, mai yiwuwa kai kana, to muku muna nan. Wannan shi ne sana'ar mu, saboda mun duba mun gani mun hito mun haɗi magana ta gaskiya, sai in ka ji bata gamshe ka ba. Saboda muna son mutane su gamsu. A jihar Kebbi mu kan mun gamsu. Idan abin zai tafi haka ba tare da canji ba, kai duk abin da kake tunanin ba a kai gare shi ba, yana nan zuwa gare shi. Sannan daga cikin aune-aune mun auna, jihar Kebbi ta yi gwamna 10. Jihar Kebbi tana da shekara 30 da wani abu. Mun kwatanta ci gaban da an samu a cikin shekara 2. Muka koma dubin waɗanda an hakawa shekara 30, 28 da zuwa 30 da sun ka gabata, da haka mun ka yi hukunci. Sannan mun duba mun ga daga cikin gwamnonin ga 10, wato hadda na riƙon ƙwarya, su kuma mun kwatanta aikin wanga na shekara 2, mun kwatanta wanga na shekara 8, wancan shekara 8, wancan shekara, da haka shi ma muka duba. To a ta hanyar haka wannan lissafi muka wato gamsu da mulkin da ke faruwa a ƙarƙashin wannan gwamnati ta mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Kukan Kurciya, inda muka yi fira da Alhaji Shehu Isa S. Kudu, shugaban demokuraɗiyya na jihar Kebbi.
Ni da na shirya kuma na gabatar, Safiya Haruna Jiga, wadda kuka fi sani da Face Lady. Mu haɗu a wani shirin.
Lallai ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.